Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki. Littafi na huɗu wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ta bi shi da ido wani irin lokaci kuma Mansura ta dube ta ta ce, "Gidado, ina kaga ka fito fili ka sanar da yarinyar nan ƙudurin mu a kanta na son ɗaukan fansar iyayenmu a kanta da ubanta." A ruɗe Yasmin ta dube ta, sai yanzu ta yi nadamar biyo Gidado da irin wulaƙanta ubanta da ta yi. "Haka ne, haka ne yaya, amma ina ga ke ya kamata ki faɗa mata ta ji da bakinki." Mansura ta dafa kafaɗar Yasmin. "Da farko zan ce da ke Gidado da kika gani, ƙanina ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Wataƙila kin samu labarin an taɓa sace ki kina jinjira, wata barar uwarki ta gudu da ke. Na san kin ji haka daga bakin Abida uwarki. Ni da Gidado mun kasance 'ya'ya na sarauta kamar ki, mahaifinmu shine sarkin wannan garin na Baƙar Rada. Sarauta ce mai girma da daraja da ƙasaita, amma kakanki ya yi mana baƙin tabo wanda ya sa muka lashe takobin ɗaukar fansa. Mahaifinmu Sarki Tanko ya kasance mai aikawa da sauran sarakuna su yi shiri zai shigo ƙasar sarakan da yake so su yi yaƙi. Idan ya yi nasara a kansu ya kame mutanen ƙasarsa su zamo bayan shi. Hakan ya sa masarautarmu ta zamo babba da yawan barori, saboda idan ya ci ƙasar wani sarkin da yaƙi sai ya mai da mutanen shi bayi. Don haka mahaifinmu ya aika wa da kakanki magatakarda zuwa yaƙi a ƙasarsa. Kakanki ya riƙe magatakardar ya ce ba zai koma ba. Sarki Tankon ya shirya yaƙin shi, to ya shigo ko yanzu a shirye yake, kuma yana tabbatar mishi da inda ya shigo ƙasar shi da yaƙi to tarihi zai maimaita kanshi. Sarki Tanko ya fusata, a take shirin yaƙi aka tunkari ƙasar ku. An gwabza yaƙi irin wanda Sarki Tanko bai taɓa yi ba, a inda ya gane lallai kakanki ya fi ƙarfin shi, zai yi kuma nasara a kan shi, kai ko sarki ya yi nasara a kan shi da jama'ar shi, in dai har ta kai Sarki Tanko hancin shi ya kai ƙasa to mutuwa zai yi, in dai kuma aka kashe mishi jama'a sosai. Daga ƙarshe sarki kakanki ya kama mahaifiyarmu da ni a lokacin ina 'yar shekara 1.5, yayin da Gidado yake ciki wata 2. Mahaifiyarmu ta zamo baiwa, ni ma na zamo baiwa har zuwa lokacin da ta haifi Gidado, shi ma ya taso cikin bauta har zuwa lokacin da mahaifiyarmu ta koma ga Allah. Muka ci gaba da aikin bauta, inda kuma muka lashe takobin ɗaukar fansa a kan zuri'arku ko ubanki ko kuma wani jigo naku. Tunda shi kakanki ya mutu, na kasance baiwa ga Abida wato mahaifiyarki, inda ita Allah ya sa take ta da rabon haihuwa, yayin da sauran matan babu wacce ta taɓa ko batan wata. Har na fidda tsammani sai ga shi Abida ta haife ki. Wata sa'a kuma sai ya zamo ni ce mai kula da ke. Cikin sa'a kuma na nasarar guduwa da ke da nufin kashe ki. Sai dai ashe an baza mutane da hotuna da ladar kuɗi masu tsoka. Ban san wanda ya gani ba har ya sanar aka kan kuma damƙe ni. Sai dai ban yarda an kai ni ga sarki ba. Na silale na gudu. Sai dai ke kin tsira. Ganin hakan ya sa na barwa gida da ragamar cika burin iyayenmu na ɗaukar fansa. Na samu labarin irin tsana da kika yi wa Gidado har na fara tunanin to ko kin samu labarin shi ɗin jinin Sarki Tanko ne, sai na gano a'a, halinki ne hakan. Sai gashi dare ɗaya kin faɗo komar Gidado wato ta hanyar su. A kullum ba ni da burin da ya wuce gida da ya aure ki, sai dai ina tunanin ta ina hakan zai yiwu, sai gashi Allah ya kawo ki har ƙasar mu bayan kin tozarta mahaifinki. Kina tunanin da akwai ribar da zaki samu bayan kin tozarta iyaye? Babu, wallahi babu, sai faɗuwa ƙasar was. Don haka kin zo makura kuskuren da ba zai taɓa gyaruwa ba. Yasmin da idan take tsiyayar hawaye ta dubi gida da Mansura ta ce, "Na shiga uku, dama ban yi ba, ashe yaudara ta kake, ba so na kake yi ba. Kashe ki za mu yi ma ƙarshen yaudara." A ba za a kashe ta yanzu ba, sai ta yi bautar da muka yi, mu ma za ta yi mana. Maganar aurenku kuma babu ita, amma kana da dama a kanta tunda baiwa ce. Idan kana da buƙatar ta sai ka saka ta a ɗakinka, ka yi duk yadda kake so da ita kafin zuwan lokacin da ni nake ga ya dace ta mutu. Ta zaro ido ta ce, "Ku yi min rai don Allah."
Wallahi ban san komai ba akan abin da ya yi muku. Zan sa mahaifina ya biya ku diyyar iyayenku. Bakin alƙalami ai ya bushe, rai bai fi rai ba. Ran ma kuma na iyaye, don haka ki soma aikin bauta. Tun daga wannan ranar Mansura take azabtar da ita, azaba kuwa mara misaltuwa, a cewar ta ta yi wa iyayenta ma wacce tafi wannan ɗin. Akwatuna guda 12 Daɗi ya siya da kaya na gani na yabawa ya shigo da su gidan. Nancy ta dube shi ta ce, "Wai Alhajiji, da gaske kake auren Aliyu da 'yar aikin nan?" Ya ce, "Sosai ma kuwa, na rantse da Allah sai dai gidan ne ya kama da wuta mu ƙone ni da kai, amma kuwa ba zan yarda ba, 'yar asali zai aura." Ya zuba mata ido, "Ke da wa za ku ƙone ɗin? Ni da kai, matuƙar ka dage a kan auren nan." Haka kika ce? Sosai ma kuwa haka na ce, idan kuma ka Musa to don Allah ka yi. Ya ce, "To shi kenan." Ya loda akwatuna a bayan mota inda abokanan shi su biyar suka mara mishi baya suka ja motar suka bar gidan. Tsayin sati guda kunnen ta buɗe tana so ta ji inda wani zance zai taso a kan auren, sai dai bata ji komai ba, inda ta tabbatar da maganar ta sha ruwa. Ta ja tsaki ta ce ashe har yanzu da kwanjinta, amma Alhajiji ke raina ta. To daga yau za ta nuna mishi tana nan a Nancy ɗinta, ba wai canjawa ta yi ba, sai dai me. Sati ɗaya da yin haka ta ji guda a yiriri a tsakar kanta. Baki buɗe take kallon mutanen da suke shigowa, kar da ya ɗaurin auren Aliyu aka ɗaura da Afra. Bata tsinke da lamarin ba sai da ta ga wata ƙunshe da lullubi wanda hakan ya tabbatar mata amarya ce, babu ko tantama auren aka ɗaura. Ta tashi da kanta ta nufi ɗakin Daɗi, sai dai bata riske shi ba. Har ta juyo sai kuma ta ga ai ba za ta iya rantsawa ba matuƙar ba dawowa yayi ba ta ji abin da ke faruwa. Ta ja ta dake har 11:30 Daɗi ya dawo. Kar dai da kana ce har auren nan ya ɗauru. Kin gani dai barci nake ji, ki je sai da safe mai magana. To bari mu faɗa ma, idan har da gaske auren nan aka ɗaura to na rantse da Allah sai an warware shi. Ai ba namiji ba ko mace yanzu an daina yayin auren dole, bare ga ɗana mai gata irin Aliyu. Na ji, ki je sai da safe mai magana. Kusan ido biyu ta kwana, washe gari sai ga Aliyu ya isko ta yana hawaye. Haba momi, me yasa na cewa Daɗi bana so bana so, amma sai da ya aura min ita? To na rantse da Allah sai ta gwammace uwarta bata haife ta ba. Fadila ta iso. Momi, na gani wa na gani a ɗakin can kamar yarinyar nan Afra? Ita ce wai babban yaya Daɗi ya aurowa, cewar Rumaisa. Ta bijan lallai Daɗi to shi yaya akan yaya ka gaya mai kana son ta ne ko yaya? Yana son ta mana Fadila, in baya son ta ya zai nemi datse ta a ɗaki, cewar Daɗi da ke fitowa suka zuba mishi ido. Yawwa, dama kai nake jira kai min fashin baki akan yarinyar can. Idan dai har ni ce na haifa Aliyu to ban yarda ya auri yarinyar can ba. Daɗi ya ce, ni kuma saboda kar mu ƙone yasa na bar aurawa Alin ita na aurewa kaina. Ta dube shi a razane saboda maganar da ƙarfi ta daki ƙirjinta. Ban ji abin da ka ce ba. Ya ce, na san kin ji, sai dai in sake maimaita miki. Tunda kin ce idan har na aurawa Aliyu Afra za mu ƙone ni da ke. Ya sa na bar batun Aliyu gudun ƙonewa sai ni na maye gurbin shi. Don haka ga amarya can Afra na baki ita, da fatan hankalinki zai kwanta. Aliyu kuma ki zabo masa matar da kike ganin ya dace ya aura, zan yi mishi komai. Yana gama faɗin haka ya juya ya bar gidan. Ta ɗora hannu a ka tana faɗin, na shiga uku, ni Alhajiji zai yi wa kishiya. Ahab, ba sai da na ce Daɗi son ta yake yi ba aka ƙaryata ni, cewar Rumaisa. Shi ko Aliyu cewa yayi da gaske Daɗi yake da wai ko da wasa yake. Nancy ta kalle shi ta ce, wasan ubanka, duk da duk ba kai ka ja min ba, sai kuma ta rushe da kuka. Da sauri ta nufi ɗaki, Fadila da Rumaisa suka bi ta da kallo kafin su kalli juna ita da Rumaisa suka tafa. Wai momi ba dai kishi ne ya sa ta kuka ba, yaushe ne mana. Ai kuwa haka ne, wallahi ruwa ma sai ya gagari 'yar ƙauyen can sha, sai ya gagare ta. A gidan nan ma kuwa da mu za a yi kishin ba da momi ba. Karab sai a kunnen Daɗi da ya shigo kawo baki abin karin kumallo ya dubi Rumaisa ya ce, da ku za a yi kishi ko a ina? Ba dai a gidana ba. Ta yi ƙasa da kanta, to buɗe kunnen ki ji da kyau, zan bar ku ba zan bar ku a gidana ba har ku samu damar yi wa matata rashin mutunci, ba don kuna takamar an yi wa uwarku kishiya ba. Na ba ku sati ɗaya kowace tafi domin da mijin da take so yi mata aure, idan ba haka ba ko ni ina da wanda zan baiwa kowaccen ku.
Nan take cikinsu ya ɗori ruwa da jin abin da ya faɗa. Rumaisa ta soma hawaye ta nufi Momi. Momi, wai kin ji Daddy aure zai yi mana har yana ba mu sati ɗaya. Wallahi ni dai babu inda zan je. Nancy ta zaro ido, aure? Na ga ta kaina, me ke shirin faruwa da ni ne? Dan Allah Momi ki hana shi, ni dai wallahi karatu zan yi. Idan aka yi min aure yanzu ai an cuce ni. To sai me idan an cuce ki? Matuƙar ba ku yarda da abin da na ce ba. To na rantse da Allah idan ma uwarku ce take zuga ku to duk zan watsa ku waje ku bar min gidana, ni da ku shege ka fasa. Ya juya yana bambamin faɗa. Jikin Nancy ya sanyi, lallai ta taka a hankali, in ko ba haka ba to ko shakka zai watsa ta wajen. Lallai duk abin da ya baka tsoro wata rana zai baka tausayi. Waya Lajiti ne ke faɗa mata haka da bakin shi, sai ta fasa kuka a nan wajen yayin da Fadila da Rumaisa suka taya ta. Sai da suka yi kukansu suka gama sannan ta dube su ta ce, ku yi haƙuri, kun ga abin da ya ce, mai saurayi ta kawo, wanda ba ta da shi ta yi haƙuri da zaɓin shi. Ni ma dole zan bi duk abin da ya ce matuƙar ina son zaman lafiya. Wayar ta ce ta ɗauki ƙara, da sauri ta jawo ta duba ta ga ɓoyayyiyar lamba ta gani, a take gabanta ya rikito. Can tsayin wasu shekaru an kira ta da ɓoyayyiyar lamba, sai gashi yanzu ma an kuma. A take zuciyarta ta sanar da ita ba kowa ba ne, Mansura ce. Da azama ta daga wayar. Abida, barka da yau, yau wake a layi? Mansura ce ta bugo ta yi miki mugun albishir, domin ba albishir mai daɗi za ta yi miki ba. Kada ki ce min ke kika sace min Yasmin a karo na biyu, wai ke me yake nufi da ni ne? Yanzu ko zan faɗa miki Abida matar sarki, sai dai ina so in faɗa miki, ‘yarki ba satar ta ne ba kamar yadda na yi a baya. A yanzu ita ta zo da ƙafarta, ina so ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Duk da zan baki abin a gurguje don ba ni da kuɗi sosai a wayata. ‘Yarki tana tare da mu saboda son ɗan uwana Gidado ya rufe mata ido har ta zaɓe shi fiye da ku. Don haka ina so ki tambayi mijinki ya baki labarin Sarki Tanko wanda ya zamo ubanmu. Na san idan ya faɗa miki za ki fahimci abin da nake so ki fahimta. Abu ɗaya da zan ce miki shine bautar da muka yi muku ni da Gidado, to ‘yarku na nan tana muna fanshewa, domin kuwa tuni na maida ita baiwa kafin in kashe ta kamar yadda uban mijinki ya kashe min iyaye ya kuma maida mu bayi da uwarmu. Don haka sai an jima. Nan ta katse wayar. Da sauri Abida ta nufi sashen mai martaba ta sanar da shi abin da Mansura ta faɗa mata na wai ko ya san Sarki Tanko na Bakar Gada. Ya dube ta ya ce, sosai na san tarihinsa, sai dai ni ban san shi ba. Ta ce, to ba ni labarin shi da alaƙar da ke tsakanin ku da suke bibiyar ka da zuri'arka. Na samu labarin yaƙin da suka yi da mahaifina wanda baban ya yi nasara a kan shi har ya kashe shi. Ya zayyane mata iya abin da ya sani. Ta ce to kuwa tana daga cikin zuri'ar shi Tanko, shi yasa take son ɗaukar fansa a kan Yasmin. Sarki ya ce au, Yasmin ɗin tana hannunsu ne? Eh, ta ce wai shi Gidaɗon da ta bi ashe ɗan uwan Mansura ne. Abin ma dai kamar haɗin baki ne. Yanzu me abin yi? Ya dube ta ya ce babu wani abin da zan yi. Ta zaɓi bin ba ta zaɓi bin saurayi ba don ta tozarta ni. To ga inda ƙarshen ta zai ƙare. Babu wani abu da zan yi a kai. Ni bata cuce ni ba, kanta ta cuta. Yanzu da ta tsaya na aura mata Yasir da hakan za ta faru ne iye. Su yi yadda za su yi da ita ruwansu ne, su kashe ta ruwansu ne, su yafe mata ma ruwansu ne. Ko da Allah zai sa ta yi nisan kwana to babu ni babu ita. Na tsame ta a sahun ‘yar da na haifa tunda haihuwarta ba ta yi min rana ba. Abin nan take Abida ta fasa kuka, shikenan, shikenan, an shiga tsakaninku an raba ku, na shiga uku ni Abida. Na shiga uku na lalace. Tana rusa kuka, yanzu me abin yi a gare ta, ya za ta yi? Ukuba ta bauta da tsanani su ne abin da ake gana mata a kullum, sai sun turza da Gidado a kan sanya yake mata, amma har yau Allah bai sa ya yi nasara a kanta ba, sai dai ya san duk tsalle-tsallenta sai ya yi nasara a kanta. A kullum suka samu aiki mai wahala irin sharar katon fili, fasa dutse, aske bishiyoyi da zuwa aikin bauta. Don haka yau ma aka bata aiki na janyo ruwa a cikin wata matsiyaciyar rijiya mai zurfi a zuwa ta cika manyan duro-duro.
Ta ja ruwa har ƙarfinta ya ƙare, ta zauna tana hutawa, sai kuma tunaninta ya bata, shin ba za ta jarraba guduwa ba tunda ta ga hanya? Sai dai ta san akwai ido a kanta, amma ya zama dole ta jarraba sa'arta. Ai kuwa cikin kwana 5 ta samu zakara ya bata sa'a, nan ta silale, sai dai babu kuɗi a wajenta, shine kawai matsalar da ta kawo mata tarnaƙi, tsoronta ɗaya kar biyo sawunta. Sai ta yanke shawarar neman taimako ga wanda ya ga Allah ya ga Annabi. Ta soma neman taimako a ta ɗan samu kuɗin siya abinci, ko ta samu kuɗin ma da za ta samu ta arshi. Don kuwa ta duba hannunta da ke ɗauke da zoben zinare guda biyu, daɗi ya kama ta, ta nemi masu siya, aka siya aka bata.